Alaikum masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na Kwalliyar Zamani. Shirin Kwalliyar Zamani shiri ne da muke kawo muku irin na kwalliyayyaki irin na zamani, kama daga tufafinmu, takalmanmu, jakunkuna, gyaluluwa, gyaran fuska, gyaran fata, har ma da kwalliya irin na zamani, wato makeup. Masu kallon mu, sunana Safrat Gani. Masu kallon mu, a yau muna tare da bakuwa wacce za ta koya mana yadda ake casual makeup. Wato casual makeup ana nufin makeup inda bai da nauyi kuma bai da yawa ma mata wadda take son ta ɗan yi kwalliya in tana da ɗan bako a waje, ko amarya, uwar gida tana son ta ɗan yi ma mijinta ɗan kwalliya, ba wai irin kwalliya wadda zai nuna ba. So a yau ita bakuwar tamu wacce za ta nuna mana yadda ake wannan casual makeup, muna tare da ita. Za mu je ɗan hutun ɗan ƙaramin lokaci, idan muka dawo za ta gabatar muku da kanta. Bari mu je hutun ɗan ƙaramin lokaci, a dakace mu. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuke kunna akwatin talabijin ɗinku, kuna tare da mu ne a shirin namu na Kwalliyar Zamani a tashar Tozali TV. Kamar yadda na muku bayani, muna tare ne da baƙuwar mu wacce ita sana'arta makeup artist ce, wato mai yin kwalliyar fuska na mata. Kuma za ta nuna mana yadda mace za ta ƙa'ita kwalliyarta na fuska wadda bai da nauyi, wadda bai yi yawa ba, ga waɗanda ba sa son kwalliya mai nauyi, da kuma wanda ba biki zaki je ba, ko ɗan ofis, ko ɗan kina da wanda zaki gani a waje. To an ce waƙa a bakin mai ita ya fi daɗin ji. Bari ita baƙon namu ta gabatar mana da kanta. To malama, barka da zuwa.
Yawwa, barka. Assalamu alaikum jama'a, sunana Aisha Ibrahim Nikau, amma an fi sani na da Ashnas Glam. So ni ina yin kwalliya ne wa mata masu son kwalliya.
Okay. To ko za ki mana bayani menene kwalliyan nan, wato makeup kenan?
Ok, to shi kwalliya wani abu ne wanda yanzu zamani ya zo shi da mata suna son a yi musu kwalliya su fito, ko na biki, ko za su je biki, ko suna, ko birthday, ko dai wani dai abu dai daban haka. To ana shine wannan kwalliya don a gyara fuskan su in suka fita su yi kyau.
To kwalliyan nan da ake da su, wato makeup, wane iri da wane iri ake da su?
Ok, akwai kwalliya kala-kala. Akwai wanda ake yin bridal makeup, akwai special bridal, akwai casual makeup, akwai special casual, akwai na naming, akwai na birthday, haka dai da sauransu.
Ok. To mu dai bari mu ɗauki casual makeup, tun da kin ga wacce take son ta ɗan zauna a gida, ɗan fita dai zuwa office. Bari mu ɗauki casual makeup ɗin nan. To shi menene casual makeup ɗin nan?
Ok, shi casual makeup shine makeup inda ake yi in zaka dan fita, dan just normal fitanka, ko kuma masu zuwa office, wasu suna dan yin casual makeup in za su fita, ko kuma ma masu biki in ba sa san heavy makeup, to sai su ce maka a masu just casual makeup. Dan dai simple. Shi makeup din is very simple, bai da hayaniya, kuma ba a cika fuska ɗin nan, kawai dan simple, aka ganka an san simple ne haka. To shine casual makeup.
Ok. To wani abubuwa kike dubawa in zaki casual makeup mu ce?
To gaskiya wani abubuwan da nake duba in zan yi casual makeup, da farko dai ina fara duba kai kanka, ya yanayinka, ko kuma kai kanka in ka zo zaka ce min kai fa ga nan abin da kake so, kana son simple just casual makeup, da kuma maybe event ɗin da zaka je. Dan ba kowane abu ba ne zaka je ka mishi, dole sai ka san specific event ɗin da zaka je sai a yi mishi wannan casual makeup ɗin. To wani abin nake dubawa kafin a yi wa mutum makeup.
Shi casual makeup ɗin nan, me ake yi na daban da ba a yi a sauran makeups ɗin da kika faɗa?
Ok, shi casual makeup shi dai kawai bambancin shi, makeup ɗin is very simple. Za ka yi shi ne dan very simple, light, wanda wani ma in ya duba kama Ba zai ce a wannan kayi irin makeup sosai ɗin nan ba, zai ga a makeup ɗinka is very simple. To shine kawai bambancin. Unlike kamar casual bridal makeup ko kuma irin heavy makeup, shi wannan ana ganin ka ko daga nesa ne zaka ga pau, komai ya haske pau. To shi wannan is very simple. To shine abin da yake bambantawa da sauran makeup.
Okay. Kin san in mace za ta je office, za ta ɗan je ɗan fita, ko tana da ɗan bako, ko dai amarya tana son ta ɗan yi ma miji yawa.
Mijinta kwalliya.
To da me da me za ta tanada don yin wannan casual makeup ɗin?
Eh to, gaskiya ba wani abu daban ba ne ko wani abu special. Kawai dai za ta ɗan nemi ɗan foundation ɗinta, powder, kwallinta, ɗan jagira, ga brows, me ake ce shi?
Okay, brow wannan liner.
Eh, shi sai ɗan lipstick ɗinta, maybe ma wata bata ma son colored one, just simple lipstick ɗinta, sai ɗan mascara, shikenan. Ta ɗan dai shafa ɗan sama sama dai ya zama simple, kai ya zama wannan heavy ɗin nan. To shikenan abin da za ta nema.
Take buƙata.
Kuma ya kamata idan mutum zai yi casual makeup ko kuma makeup shi da kanshi, mutum ya fara duba, okay, ka san wani kawai shi bai ma san kalar shi ba. Eh, kawai zai je ne ya ce a bashi foundation ko a bashi powder.
Wannan gaskiya.
To kuma in maybe baka ce, sai kaga tana amfani da na farare.
Powder.
So idan ta fita sai kaga ta yi pau. To sai sa har wasu ma su ce ni fa bana son makeup ko kuma makeup din bai miki kyau ba saboda dalilin wannan.
Makeup bai miki kyau ba.
Amma a ce ta nemi kalanta, to sai kaga yayi fitting, ta yi kyau sosai saboda ya bata wannan shade din fuskanta din.
Okay. Ah, kin ga kama yadda kika ce akwai wanda ta ce kin ga gani baka amma in ba ta powder ɗita ta shafa, so kin ga ita fara ce, akwai
Dole za ta ga bambanci, eh, za ta yi baki.
Yes. To, a shi kayan makeup ɗin nan da kika faɗa, to su masu kallon mu suna da tsada ne ko daidai kuɗi za su iya samu a ko'ina?
Eh to, shi dai kayan makeup gaskiya iya kuɗinka iya shagalinka. Duk yanda kake da shi, kuma mutane kar su ji tsoron okay ai ina da kuɗi kaɗan ba zan iya siyan kayan makeup ba.
Siya ba.
Dan akwai wani foundation ɗaya idan aka faɗa miki kuɗin shi sai kin yi mamakin shi. So mutane kar su duba wannan, in har kana son kwalliya zaka iya zuwa a gasu nan a kasuwa akwai kuɗaɗe kuɗaɗe, za ki ga da kuɗin ki kaɗan ma za ki siya kayan makeup ɗinki ki zo kuma ki yi kyau abinki.
Mamaki haka. Kyau. Okay.
So kar ka ce wai ai dan a'a ka ji an ce maka kuɗin makeup kaza kaza ka ji tsoron cewa ba za ka iya siyan kayan makeup ba.
Makeup ba.
Za ka iya, in ka je kasuwa ga su nan kala kala, a baka shade ɗinka za ka iya yi.
La. Okay. Okay. Ya za a yi makeup ɗin nan a yi shi ya yi lasting, wato ta ɗan yi shi kin ga ya ɗan daɗe a fuskarta, ba wai yanzu yanzu ta yi ya goge ko ya lalace ba.
Ke ko kuma ya yi zufa. Eh, eh.
Yawwa, to me masu kallon mu za su iya yi don yin hakan?
Ok, kafin dai mutum ya fara makeup, dan yana so makeup ɗin shi yayi lasting ko zai je biki ko kuma dai zai ɗan jima da shi, ya kamata kafin ka fara shafa foundation ɗin zaka nemi su moisturizer ɗinka ka shashafa da kuma primer.
Okay.
Primer is the most important thing saboda shi primer shine wanda ake shafawa yake hana zufa.
Pa, okay.
To duk wani ɗawainiyar da zaka yi da zirga-zirgar ka, wannan primer ɗin nan shi zai hana ka zufan nan har makeup ɗin ya goge.
Super. Goge.
To wa'annan abubuwan ne idan kai priming fuskar ka yayi kyau, to sai ka fara sa foundation.
Okay.
To wannan idan ka yi shi I think zai ɗan yi taking long kafin nan ya ɓaci.
Okay. To, wani shawarwari zaki ba wa mata masu kallon mu game da makeup ɗin nan?
To shawara da zan ba wa mata 'yan uwana shine gaskiya ana yin kwalliya.
Okay.
Saboda wasu zaka je ka gan su ma ka je ba ma wani ko fita zai yi zaka ga ya fita kamar namiji, baya son kwalliya, ba sa son kwalliya. In aka taɓa su su ce ai a ni bana son kwalliya, a'a ni mijina ta ce baya son kwalliya ko kuma ya ce baya son yi kwalliya. Meanwhile suna son kwalliya fa su kansu maza. Sai ka ga masu kwalliyan kuma suke kallo a waje.
Okay.
Amma sai su zo su ce wa matansu. So irin wa'annan mutanen idan kin tsinci kanki a irin a mijina ya ce baya son kwalliya, ba wai kwata-kwata bai son, maybe yadda kike kwalliyan ne baya so, ko kuma baki iya shi ba, ko kuma idan kika yi shi ba kya samun shade ɗinki, ko kuma kina sawa da yawa.
Ki. Okay.
So akwai yanda za ki yi shi very simple. Za ki ɗan shafa kai ko ɗan powder nan kika ɗan shafa, kika ɗan shafa kwalli a idon ki, kika ɗan sa abu a bakin kika ma yi lining ko baki sa colored one ba.
Idan. Kinki.
Zaka ga mutum ya fito ya yi kyau. To amma wata zaka ga kwata-kwata ba ta ma yin wannan. Kullum zaka ga fuskar ta sai mai yake kamar man gyaɗa. So irin wannan gaskiya zan ba wa mata irin tun ma ba matasan mu ba, su ma su fito su koya kwalliya, saboda shi ma sana'a ce mai kyau. So wannan shine shawarar da zan iya ba wa mutane.
Okay. To masu kallon mu, kun dai ji bayanin ta. A wannan lokacin za ta nuna mana yadda ake wannan makeup, yadda za ki samu sauƙin yin makeup ɗin nan, ki gyara fuskarki in za ki fita, in ma za ki zauna a gida, don shi kwalliya abu ne mai kyau. Don haka mata, mu rinƙa yin kwalliya ɗan daidai daidai, kuma mu nemi hoda yadda ta faɗa, hodan da ya dace da kalar fatan mutum. Za ta nuna mana yadda ake wannan casual makeup ɗin.
So jama'a masu kallon mu, kamar yadda kuke gani a nan, yanzu mun yi moisturizing fuska. So za mu fara kwalliyar da gira. Da farko dai za ku ɗauki gel ɗinku. Da brush ɗin nan, sai ku fara kwantar da gashin. Idan ka kwantar da gashin, sai ka ɗan shafa mishi powder a wajen saboda oily oily gel ɗin da ya wannan. Daga nan sai mu nemi pencil ɗinmu. Gashi nan kowa dai ya san pencil ɗin nan. Sai fara, in kana zana giran mutum, sai fara dubawa shape ɗin fuskar mutum. In ƙarami ne, to in ka tashi yin giran sai ka yi mai giran ƙarami, saboda idan aka yi mai gira babba sai ka ga ya cika fuska. So sai ka ɗan yi gira ƙarami. Kun ga yadda nake yana yanzu muna bin shape ɗin girarta ne. Nan side ɗin ma sai a zo a yi. Amma kafin nan ku fara, ku tabbatar pencil ɗinku is very sharp saboda ya baku abin da kuke so. Sai ku nema brush ɗin nan, sai ku yi brushing. Idan kun yi, sai ku nemi concealer shade ɗinta da brush ɗin, flat brush ɗin da za a yi concealing. Gashi nan flat brush da gashi nan dai concealer wanda da is lighter shade ɗinta. Kulle idonki. Ya za ku fara shafawa ne a nan, wannan ɗin ya zama light. Kun ga ba shade ɗinta ba ne, ya ɗan yi light color haka. Sai ku nemi ainihin shade ɗinta, shine za a sa a nan wajen.
In kana bin shi, zaka bi straight line ne saboda kar ka yi mistake. Zaka ma iya using wannan ko brush, amma inda muna sauri, bari kawai in using wannan. Sai ka yi blending. Kin san shi makeup fa blending ake so. Ana son makeup, ko me za ka yi a makeup, kana yi kana blending ɗin shi. Sai mu zo mu yi ɗayan side ɗin. Kinga kina yi, kana ɗan bin line, straight line, saboda sometimes kuna ganin ina ɗan yin shiru. Na san gira idan aka zo yin shi sai ana ɗan yin shiru, saboda the moment ka ɗan karkata sai ka ga ya ɗan yi distracting ɗinka. So in ka ɗan ka yi, kana yi kana blending, kana yi kana blending, saboda shine zai baka good outcome. Amma a makeup in ba a blending, to duk yanda ka yi shi sai ka ga ka fita wani iri. So daga nan sai mu zo mu sama. Shi ma za ka bi su, amma shi na sama in ka tashi za ka yi using shade ɗinta. Ƙasan ne za a yi using lighter shade, amma wannan za ka yi using shade ɗin color mutum. Ina yi a zaunen nan, Allah sa in straight. Ka san makeup, ana yin makeup ne a tsaye, so ya fi baka abin da ka fi ganin ta kowane side. Ta masu kallon mu, kun ga nan yanzu mun gama gira. Duk da wannan je mun ɗan yi shi ne muna sauri. Sai mu zo mu saka foundation ɗinmu. So sai ka zo ka sa foundation. Yadda za ka gane foundation kalan mutum ne, za ka ɗan saka kaɗan a kin ga yadda ya yi. So za a gani, kin ga wannan ya zama shade ɗinta. To sai ka yi blending da beauty blender. Wasu suna using brush, wasu suna using beauty blender, amma ni na fi son wannan. Daga gidan sama.
Kallon mu, da fatan kun koyi wani abu a yadda ake wannan casual makeup, kuma za ki rinka kwatantawa a gida kina dan yin kwalliyar nan in ma baki da kayayyakin kwalliyar nan. Kamar yadda ta ce, akwai kayan kwalliya masu sauƙi daga foundation, powder, lip gloss, lipstick, har ma su gazal da ake jagira da su ko ake na lip lining. Da fatan kun ji daɗin wannan tattaunawa akan casual makeup. Tabbas kallon mu, a daidai wannan lokacin muka kawo ƙarshen shirin namu na kwalliyar zamani a yau, tare da ni mai gabatarwa Safrat Gani da ita bakuwar namu, ita makeup artist ɗin tamu wacce ta nuna muku yadda ake makeup, wato Aisha Nigau Ashnas Glam. Tare da abokan aiki na muna cewa ku huta lafiya.